Allahu akbar kabiran. Alhamdulillah, masha Allahu. Lokaci yayi, alkawarin Allah zai cika. A tun bayan kwana 3 da Hezbollah ta kwashe tana ragargazan ƙasar Isra'ila, daga baya saboda rashin jinsu suka ƙara zuwa suka yi yunƙurin kai wani hari, suka kakkaɓo jirgin. A yanzu haka wallahi Isra'ila tana cikin tsaka mai wuya. Sannan ita kuma kanwa uwar gami, wato mai makarbiya, ita America, tana nan a hannun Iran tana karɓan jikinta ita ma, saboda a jiya ƙasar Iran ɗin ta nutar da jiragen America na ruwa akalla wajen guda uku. Allahu akbar kabiran. Kuma a jiyan still an ji jiniya na saukan missile wanda ya taso daga dakarun mai nasara, wato Hezbollah, tabbas kuma a cikin Isra'ila. La ilaha illallahu. Al'amarin fa ya wuce yadda ake tunani. Jiya Amerika, jiragen Amerika wanda ƙasar Iran ta ragargaza jiya na ruwa, ta ce wannan kawai martani ne kuma da jan kunni. Idan Amurka ta kuskura ta kuma yin wani abu, za a dawo cikin yaƙi gadan-gadan, za a dawo yaƙi gadan-gadan, ba maganan ɗaga ƙafa. Allahu akbar kabiran. Alƙawarin Allah zai cika insha Allahu. Wato ƙasar Isra'ila sai an shafe ta, ta zama babu ita. Azzalumar ƙasa ƴar ƙarama, sai bala'i da neman haɗa husuma. Allahu akbar kabiran. Allah ya kawo ƙarshen su alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yi liking, a yi sharing, sannan a ta commenting, ana wa ƙasar Iran da Hezbollah fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.
Assalamu alaikum. Duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zana mana Allahu akbar, Allahu akbar. Yau ɗin nan ina ba ku labari, al'umman musulmai, Iran ta yi ma Amerika wani bannan da ba ta manta. Wannan banna ke nake gwada muku ne. A ina ne? Wani kauye ne Amerika ta kwashi sojoji ta zuba wurin nan, ta ɓoye su a wurin. Ashe Iran ta gano kamar sojin Amerika na wannan wuraren. Ina ba ku labari, a Iran gaba da ta kai hari unexpected, ta kai ma wannan wuri har yanzu hakan na ba ku labari, sojojin Amerika da ke wannan wuri sun kai 1,500. Yanzu haka total amount of sojoji da aka bamu 1,500. Kuma wannan kagan da aka yi wurin, ta jefo musu ne ba da tsammani ba, ta blast su dukansu. Kuma an tabbatar wurin nan sojin Amerika kawai ne. Yau ina ba ku labari, Amerika na cikin wani bakin cikin da wallahi ba Trump bai bar yaƙin ba. Wannan banna da aka yi ma Amerika, wallahi ko an ba Trump hankuri, an ce an biya shi diya, ce bai bari, because intelligent sojoji ke wannan wurin nan, qualified sojoji na yaƙin kasa su aka zo aka zuba wurin nan, best best, captain captain, colonel colonel, su zalla ke wurin. Ba sojan da ke, duk wani sojan da ya kware wurin yaƙin kasa to yana wannan wuri. Kuma ana tabbatarwa zaka duka sun mutu, sun mutu. Bidiyo ka zana mana Allahu akbar, ka yi ma Allah kabbara. Addu'o'in da muke yi dare da rana ranar Juma'a, to Iran na samun nasara wurin ragaza Amerika, wurin karya Amerika, wurin karya duk wani makirin kasa da ta yi Iran makirci da Isra'ila. Ai ka gaba yadda ake yaƙin nan, sai Isra'ila ta san kamar me sun constitute kai ta kawai ne ta suna yaki da ita. She sojin ga ana time za a samu lokacin shigo ta kasa zo su bata Iran. Ashe Iran ta tungo su cikin sararin samaniya. Shi sa wurin marance, wurin side ƙarfe 5 kenan aka kai wannan hari unexpected. Yanzu haka Trump an kira shi, an bashi labari. Trump bai san cikin abin da yake ba. Yanzu haka cewa yake shi ya bata nuclear Iran wurin wutansu, shi ya bata musu Iranian wurin wutansu, wutan da ke ba Iran wuta gaba ki shi ya taba su, saboda sun mai abin da bai taɓa mantawa. Kayan yaƙin Amerika da ke wurin nan ba ƙaramin kaya ba ne. Kayan missiles Amerika da ke wurin nan, helicopter, machine guns, kayan yaki. Amerika ta ban tausayi gaskiya. Amerika ta bashi tun da Trump ya zo, bashi kawai ke yi. Dole ne ka bi da Isra'ila ta sa ka bashi, ka rasa sojoji. Yanzu haka sojin Amerika ana cewa zo yaki, ba zuwa. Yanzu haka da an ce sojin Amerika ana so kai Middle East, she complain, mata na ciki, yara su ce ba su barin je, kaza kaza, maganganu barkate. Ke sa zaka ga nasarorin da Iran ke shi duka gwada muku nan. Shi yasa kuma Ayatullahi addu'an da ya ma Iran ya tabbata akan Iran. Duk wani makiyin Iran wanda bai ma Iran addu'a, Allah ya tsine mai albarka. Namiji ne kai kowane ne, Allah ya tsine mai albarka. Saboda me yasa? Ya zama dole duk wani musulmi mumini kai ma Iran addu'a wurin nasara. Wannan nasara nasarar musulunci ne, wannan nasara nasarar manzon Allah ne, wannan nasara nasarar duk wani mumini a doron kasa ne.
Shi yasa Allah kara ma Iran nasara akan America, ta turkusa America, saboda tuta musu jiya da tsaye daga sama. Saka zana mana Allahu Akbar ƙarƙashin wannan comment. Allah sa mu. Bayan an kai wannan hari gaba ɗaya kusum, babban sojoji na ƙasa wanda ke da ilimin ƙasa, yaƙin ƙasa na Iran, ya fito tabbatar kamar wannan hari su suka kai. Kuma suna gaya ma America ba su fara ba, sannan this is the beginning. Yaƙin nan ba bari. Wannan wurin da America ke so ya karɓi shi ne wannan wuri. Wannan wuri wanda yake ruwa ya raba tsakanin Iran da duk wani ƙasashen da Europe za su zo su wuce su je ƙasashen su kai mai, su kai kayan abinci. Iran ta ce ta kara samun wurin nan takunkumi, babban takunkumin da ya fi na yanzu. In Amerika ta cika ita mana mace ne, ko ita uwa ce, ko ita uba ce, ko ita da sofawan na duniya, tana jiran ta wurin. Kuma ina so ku fahimci wani abu: wannan yaki da zaka an tabbatar ba Iran kawai ke yaƙin nan ba, da taimakon wayansu mutane, da taimakon wani kasa wanda yake amma ba su fito da kansu ba ta kasa. An tabbatar missiles da ake aika wannan wuri ba missile za ka Amurka da gwada kamar intelligence na zaka missiles ga yafi ƙarfin missiles Iran, saboda yadda wurin ke wuta, ke ci da wuta, soja na guduwa yana wayo, ku fabe ni, ku fabe ni, abu gabe ni. Saboda wannan missiles da Amurka Iran ke use is the most cheapest bomb, the most cheapest nuclear wanda ke missiles da ake bai da tsada yake destroy America da shi. Shi yasa ya zama dole mu yi ma Iran addu'a. Shi yasa bannan da aka yi ma America kenan a yau ɗin nan, yau ɗin nan an yi ma America babban banna. Kaya kauyen sun zo sun ɓoye ne wannan kauye, suna shirin yadda su shigo ma Iran ta kasa su musu banna irin yadda suka yi ma Iraq. To Iran ta gane, ba ta jira ma ku shirya, ku cikin kwana cikin huta za su a destroy ku duka. Kuma ta ce ita ta yi. Babban soja ya tabbatar shi ya wannan aiki. Ku zara Allah ku sha wannan bidiyo.
To da zafi zafinta, bala'i ya ɓarke tsakanin Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu. Kai waya da fada har da zage-zage ma, kamar yadda aka samu rahoto. Labari da dumi sa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump sun yi waya da shi shugaba, wato Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu, tun wancan makon akan zai kai ma ƙasar Iran hari a wannan lokacin. Donald Trump shi ya nemi Benjamin Netanyahu, ya gaya musu cewa zan tayar da Iran aiki a wannan sati. Benjamin Netanyahu ya ji daɗi, sannan ya mai fatan alheri, sannan ya ce yana nan yana jira. Shi kuma Benjamin Netanyahu ya ci gaba da kai lugudan wuta a ƙasar Lebanon. To ya aka yi? Sai shi kuma wato Donald Trump bayan ya kai hari ɗaya, biyu, uku, sai ya dawo ya ce ma wato shi Benjamin Netanyahu cewa harin nan, yaƙin nan ba zai ɗore ba, babu nasara a wannan yaƙi, ya kamata mu dakatar da kai wa'annan hare-hare, a dauna a sasanta, saboda ƙasashen Larabawa da suka zo suka sa bakin su a cikin matsalar. Sannan kuma ko da ban da ƙasashen Larabawa, ya san ba nasara. Shikenan, ta inda Benjamin Netanyahu yake hawa ba ne yake sauka ba, akan cewa ta yaya zai ci amana shi ya dakatar da kai hare-hare wato zuwa ƙasar Iran. Wato rashin kai hare-hare zuwa ƙasar Iran tamkar cin amanar ƙasar Yahudawa ne, wato tashin hankali da kashe bayan Allah ƙasar Iran shine daɗaɗa mu ƙasar Yahudawa. To bayan an yi haka, shine shi ba sai Benjamin Netanyahu ya ce zai kai hari babban birnin Beirut, wato na ƙasar Lebanon, wanda mahaukacin kare kira shi ya ce a'a, ya dakata, kai hari a babban birnin Beirut ba karaman matsala ba ce wanda za ta ƙara ta'azzarawa tare da husa ta ƙasar Iran da sauran ƙasashen Larabawa irin su Yemen da sauran waɗanda suke fafutuka a wannan yanki. Shikenan ya arye yahi wato shi Benjamin Netanyahu da cewa dole sai ya kai hari a Beirut, wanda su ma 'yan siyasa a ƙasar Yahudawa suna ta cewa a kai hari, a kai hari. Saboda menene? Wai yana ganin cewa kai hari a babban birnin Beirut wurin jagororin wato Hezbollah shi zai tabbatar da cewa an murƙushe duk wani ƙawance tsakanin Hezbollah da ƙasar Iran, ko kuma a ce tsakanin Beirut din da Tehran, wanda yake ganin cewa alaƙa su ce ta sa har yanzu aka kasa kawo ƙarshen waɗannan mayaƙan na Lebanon da kuma Jamhuriyar Musulunci. Wato sai an shiga an fita an karya wannan alaƙa da ke tsakanin su, sannan kuma an karya lagon su, wato za a samu a yi nasara. To amma sai dai kifi na ganin ka mai koma, duniya tana guje masu abin da zai iya biyowa bayan idan suka kai harin ba su yi nasara ba, wanda shi mahaukacin kare Donald Trump ya riga ya gano haka. Shi yasa bai so a ji kunya kamar yadda aka ji kunya a watanni 3 da suka gabata na harin da aka fara kaiwa tsawon kwana 70 yanzu da ake muku magana. A halin yanzu dai shi mahaukacin kare ya gano lissafin, ya ce ma Benjamin Netanyahu kar ya kuskure kai hari Beirut, sannan shi kuma ba zai ci gaba da kai hari ƙasar Iran ba. To amma sai dai a halin yanzu inda ake shiga ba na aka fita ba. Daga ƙarshe sai da shi mahaukacin kare wato Donald Trump ya ma shi wato Benjamin Netanyahu barazana, ya ce idan ba da ni ba, ba za ka iya yin komi ba, sannan idan na jaye goyon bayan da nake baka, ba za ka iya taɓuka komi ba, kuma za ka shiga bala'i saboda Iran za ta tashe ku daga aiki. Amma bai ji ba. A halin yanzu ina tabbatar muku da cewa ba a ga maciji, ba a sallama, sannan ba magana mai daɗi tsakanin Donald Trump da kuma wato Prime Minister Yahuda Benjamin Netanyahu. An riga an samu matsala akan wannan matsaya guda biyu. Matsaya ta farko shine harin da shi mahaukacin kare Donald Trump ya ce zai daina kaiwa zuwa ƙasar Iran.
Mataki na biyu kuma shine dakatar da wato Benjamin Netanyahu akan kai hari babban birnin Beirut na ƙasar Lebanon. Wa'annan su ne manyan batutuwa da suka shiga tsakaninsu a halin yanzu, wanda ƙiyayya tun tana a cikin ƙarƙashin ƙasa ta bayyana. Muna da rahotanni da dama akan wannan matsala tsakanin shi Benjamin Netanyahu da kuma Prime Minister Yahudawa, wato Benjamin Netanyahu da kuma mahaukacin kare na Amurka, wato Donald Trump. To tabbas akwai abin da zai faru ko kuma akwai abin da yake shirin faruwa a kwana-kwanan nan, saboda idan dai kansu ya rabu, to tabbas za a samu wata gagarumar galaba. Sannan kuma ina tabbatar muku da cewa babu ran da za su ci gaba da haɗa kansu idan dai har ba su rusa wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran ba. To kuma alƙawarin Allah ne, ƙasar Yahudawa ce za ta rushe da ƙarshe bayan ta gama duk abin da ta yi a duniya na wulakanci da kisan bayan Allah da basu ji basu gani ba. Jama'a, ku share wannan bidiyon domin mu yi murna, sannan kuma mu ƙara addu'a cewa Allah ya ƙara gaura kan tsakanin Benjamin Netanyahu da Donald Trump. Allah ya ƙara kawo tsammatsi, rashin fahimta, saɓani, rashin jituwa da rashin ƙauna tsakanin su. Dama sharri ya haɗa su, muna fata sharri ya raba su. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ba abin da nake so face ku yi liking, ku yi following, ku yi share din shi domin duk duniya ta ji an samu matsala tsakanin Donald Trump da Benjamin Netanyahu. Ya nuna cewa Najeriya mutane biyu ke rayuwa cikinta, da mutane da dabbobi. Idan aka ce mutane, muna nufin 'yan kudancin Najeriya, mutane kenan. Idan muka ce dabbobi, muna nufin 'yan arewacin Najeriya. Amma ku yi haƙuri, banda wata kalma da zan iya kiran ku da ita face dabbobi. Tinubu ya ɗauki sama da mutum 1,000 su je su yi gadin gandun dajin jihar Oyo, sannan kuma su tabbatar da sun dawo da wa'innan yara 'yan makaranta da aka sace. Wannan shine dama lokacin da muke jira a zo. Da farko dai mun ji haushin abin da ya faru a jihar Oyo, kasancewa wa'inda aka sace su ma 'yan ƙasa ne, 'yan Najeriya ne, sannan kuma rayuwa ce. Sannan duk wani wanda yake da ɗan uwa, ɗa, uba ko jika bai son wani abu ya samu wani, saboda ya san shi wataran zai same shi. To amma dai ta inda baki ya karkace tana ake zubar da yawu. Mun kwashe sama da shekara 15 a arewacin Najeriya muna fama da irin wannan musibar, amma ba a taɓa ɗaukar wani mummunan mataki akan wa'innan mutanen ba. Sanadiyar menene? Rayuwar 'yan arewa ce ita ce ake ƙararwa. Dama rayuwar 'yan arewa ba ta da amfani, rayuwar 'yan arewa da rayuwar dabbobi ɗaya take. 'Yan arewa su ne suka zuba zunzurutun ƙuri'a domin zaɓen wato shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, a yayin da jihar Oyo, wanda ita ce jihar shi, ba su zaɓe shi ba, jihar Lagos ba ta zaɓe shi ba, jihar Ogun ba ta zaɓe shi ba, sannan jihohin Yarbawa ba su zaɓe shi ba, jihohin Inyamurai ba su zaɓe shi ba, jihohin arewa ne irin su Zamfara wato da Sokoto da wasu jihohi na arewacin Najeriya su suka bashi contribution ɗin cin wannan zaɓen. An zo an yada addini, an ce Muslim Muslim, za a yi addinin Musulunci ne da shugaban ƙasa musulmi da mataimakin shugaban ƙasa musulmi, wato Tinubu Kashim, wanda a halin yanzu an kai lokacin da ake zuwa masallaci a kashe liman, a ƙona masallaci, a sace mutane a jihar Borno ko kuma jihar Katsina ko jihar Zamfara. An zo an yi magana cewa za a yi adalci wurin wanda suka bada gudunmuwa. Mun zuba ruwan ƙuri'u domin zaɓen shugaban Bola Tinubu. Ina magana yan arewa, ko mun ko mun so, mu yan arewa ne. To amma yayin da waɗanda ba su zaɓe shi ba su ne yanzu ake kwamitin ba dare babu rana ganin cewa an tsare su, an kawo masu wato ɗauki. Wannan da kuke gani sun nuna kishin su ne saboda sun je sun balla gate ɗin gidan gwamnatin jihar Oyo domin a tabbatar da cewa an ba su ba'asin akan wani hali yan uwan suke ciki, sannan yaushe za a kwato musu su. Idan kun duba, wato ya nuna cewa Najeriya mutane biyu ke rayuwa cikinta, da mutane da dabbobi. Idan aka ce mutane, muna nufin 'yan kudancin Najeriya, mutane kenan. Idan muka ce dabbobi, muna nufin 'yan arewacin Najeriya. Amma ku yi haƙuri, banda wata kalma da zan iya kiran ku da ita face dabbobi, saboda ba wai tsawo ko tafiya da ƙafafu guda biyu ko bakin yin magana ko kuma siffa ta ɗan adam ce ke zama ɗan adam ba. A'a, zuciya da ƙawa zuci, sannan kuma da sanin abin da ya dace da abin da bai dace ba, da sanin cuta da sanin magani, da sanin abu mai daɗi da mara daɗi, alheri da rashin shi. Wato duk wanda bai iya gano an cuce shi ko an zalunce shi ko an kyautata mashi, ko kuma yana jin yunwa ko yana cin abinci, ko kuma yana da wata sha'awa ko wani abin da yake buƙata domin ya rayu, to tabbas wannan babu wani bambanci idan an kira shi da suna dabba. Na ce dabbobi. Wannan abin da ya faru kadai ya isa ya auna maka cewa yawa ba shine wani abu ba, taro ba shine wani abu ba. A'a, menene amfanin al'umma, sannan kuma menene al'umma za ta yi ma 'yan uwanta al'umma domin ta tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan ina yin wannan bidiyon ne cikin bakin ciki da bacin rai da damuwa. Tabbas ban ji daɗin abin da ya faru a Oyo ba. To amma menene ansa addu'o'in mutanen arewa? Menene ansa boran arewa? Sannan menene ansar rayuka na mutanen arewa da ake kashewa babu dare babu rana, a ƙona, a harbe, a taka da mota, a yi duk abin da za a yi a arewacin Najeriya ne, amma ba dai a kudu ba? Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, sako ta musamman, ba ga shugaban ƙasa ba, ga mutanen arewa. Ko dai ku fito ku yi irin abin da mutanen Oyo suka yi domin rayukan ɗaliban da aka sace 'yan makaranta, domin shine nauyin su wanda Allah ya rataya musu a matsayin su na 'yan ƙasa, su hito su tabbatar da cewa an zalunce su, ko kuma a ci gaba da kashe ku babu dare babu rana. Sai daga ƙarshe shi kuma saƙon shi shugaban ƙasar Najeriya ya sani cewa al'umma ita take zaɓe.
Al'umma ita ce ake mulka, sannan kuma al'umma ce take samar da duk wani muradi da ake so a samar. Idan babu al'umma, idan suka ƙare, babu wanda zai zaɓe ku. Idan ma an zaɓe ku, babu wanda za ku mulka. Idan ma cin zali ne, idan suka ƙare, babu wanda za ku ci zalin shi. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Wannan shine nauyi na, kuma na sauke. Ya rage wurin ku, ko ku ce a fito ko ku ci gaba da zama a gida. Allah ya samu dace, Allah ya muna maganin azzaluman shugabanni.
To fa, duniya ta kusa hargitsewa sakamakon ƙasar Iran ta dakatar da yin duk wata yarjejeniya na samun zaman lafiya tsakaninta da ƙasar Amerika, kuma ta yi barazanar kulle Bab al-Mandeb Strait na jikin ƙasar Yemen. Ƙasar Iran ta sanar da dakatar da duk wani tattaunawa tsakaninsu da ƙasar Amerika. Ta ce ta aikata hakan ne sakamakon goyon bayan da ƙasar Amerika ke bai ma ƙasar Isra'ila na ƙaddamar da hari akan ƙasar Lebanon a babban birnin na Beirut. Ministan harkokin wajen ƙasan na ƙasar Iran, Sayyid Abbas Araghchi, ya fito fili ya yi kashedin cewa muddin ƙasar Isra'ila ta ci gaba da karya yarjejeniyar tsagaita wuta a ƙasar Lebanon, to tamkar an karya tare da na ƙasar Iran. Kuma ya fitar da cewa ba kowa za su ɗauki wannan alhakin hakan ba face ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika, kuma ya tabbatar da cewa sai sun ɗanɗana kuɗinsu. Babban abin fargaban shine ƙasar Iran ta sanar da cewa za ta iya kulle Bab al-Mandeb Strait na cikin ƙasar Yemen, wanda kulle wannan hanya mashigin ruwa zai iya tada komai yayi tsada a rayuwar yanzu haka da muke ciki. Yaya aka kare an kulle iya Strait of Hormuz da ke ɗauke da 25% na zirga-zirgar ɗanyen man duniya, balantana kuma a ce an zo an hada da Bab al-Mandeb da ke ɗauke da 13% na zirga-zirgar ɗanyen man duniya? Idan kun hada ya zama nauke ne 37%. Lalle za a shiga cikin wani mawuyacin hali. Iran ta ƙara kashedin cewa duk wani hari akan ƙasar Lebanon da Isra'ila ke yi za ta biya farashin shi, domin ta ce ko tana nan tana shirye-shiryen kaddamar da hari akan arewacin ƙasar Isra'ila. Menene ra'ayinku akan wannan lamari? Wani fata za ku yi wa ƙasar Iran akan wannan abu da take shiryawa?
Kowa na san ya ga bayanai yadda Iran ta fito ta wallafa akan cewa za ta rufe Strait of Hormuz, asalin rufewa, da zaran Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta da take wa Hezbollah a Lebanon. Za ta rufe Strait of Hormuz, kuma za ta yi wa Isra'ila hari, kausassun har-hare wanda ba za su yi tunanin abin nan ba. Hatta suke kiran cewa mazauna arewacin Isra'ila, wato normal civilians kenan, su tattara su bar wannan yanki saboda suna shirye-shiryen kai harare da zaran Isra'ila ta ce za ta shiga Beirut, wato capital Lebanon kenan. Wato bai kwana ba fa wannan maganar da Iran ta yi, bai kwana ba har ta katse duk wani chain na tattaunawa tsakaninta da Amurka akan wannan maganar sulhu da kuma tsagaita wutan. Ta yanke duk wani communication wannan na wannan tattaunawa domin ta tabbatar musu da gaske take. Ko awa 24 bai ba sai ga Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Twitter akan cewa yayi waya da Netanyahu, yayi waya da Hezbollah, ya dakatar da su akan ci gaba da wannan yaƙin, yayin da dakarun Isra'ila suna kan hanya tafiya, ya sa su sun juya sun koma. Iya wannan abin in ya faru, me yake nuna maka? Ya tabbatar maka da irin tsoron da Amurka take yi game da ci gaba da wannan yaƙin. Duk wannan delay da kaga yana faruwa, Amurka ta rasa inda za ta yi ta fita a wannan yaƙin ne. Netanyahu ya ci gaba da matsawa Donald Trump matsin lamba. Da Donald Trump ya jima da barin yaƙin nan, amma ya ci gaba da sa matsa matsin lamba saboda tunaninsa idan Donald Trump ya bar wannan wurin, ba wani shugaba da zai iya zo ya sashi ya kera. Only opportunity da yake da shi ke. Kuma Donald Trump shi karan kansa ya fahimci yana cikin matsala. A'a, yana jiran a gama zaɓe ne, midterm election, domin ya ba mu Netanyahu goyon baya, ko kuma zallan madar akwai tsoron Iran. Tabbas wannan tana nan, saboda in an fara yaƙin, su Isra'ila sun san me zai faru. Ba a taba a tarihin su suna yaka ana kai musu hari suna kaiwa ba. This is the first time, ka gane? So kuma yana maganan announcement, yana maganan cewa wai za su mamaye Gaza 70%. Sai wani a cikin taron, Netanyahu kenan, sai wani a cikin taron yake cewa su mamaye kashi 100, sai yake cewa mu fara da 70%. Idan aka fallo maka ƙasashen da suke taimaka ma Isra'ila da bayanai da kuma makamai domin ci gaba da wargaza Gaza, za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki. Hatta ƙasashen da suke fitowa suke kirarin cewa su Laraba ne, uwansu waya mutane a wannan yankin Gulf, wallahi suna tare suna ba da makamai domin a ci gaba da wargaza Gaza. Ba don kuma saboda project ɗin da in an wargaza da Gaza, multi billions project ɗin da ake so a saka ita Isra'ila ya zama yana ƙarƙashin ta ne. Su kuma investment ɗin da za a wannan wurin shine damuwarsu, a ci wannan kuɗaɗen kamfanoni da su a da tsaya wurin. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Wai sai yanzu wayannan ƙasashen Ingila da Amerika da Faransa suka farga cewa ya kamata su ƙirƙiri jirgi mara matuƙi na ruwa na yaƙi domin ba cable ɗin nan da yake ɗauke da gabaki ɗaya network ɗin duniya tsaro. Sai yanzu suka farga da wannan al'amarin. To ai sun makara, ku gaya masa sun makara. Kwanaki ne bidiyo na ce wannan da kuke gani, idan Iran suka yanka shi, sai yanka rabin network ɗin duniya.
Wasu suka yi ta ƙaryata. To yanzu gashi, jama'a, ku riƙa bibiyar labarai, ku riƙa bibiyar labarai, za ku san me ke faruwa a duniya. Ba wai ka kwanta ka dinga bacci ba. Ku riƙa bibiyar labarai, ba wai ku zo ƙasan kawai ku dinga ƙaryata mutane ba. To yanzu gashi kuna ji kuna gani, yanzu gashi da America da Ingila da France za su haɗa gwiwa da Germany ne ko ina ne, za su ƙirƙiri jirgin ruwa na yaƙi mara matuƙi wanda yake aiki a ƙarƙashin teku domin ba wannan cable ɗin tsaro. Gashi kuna ji kuna gani. Kun ga me Barack Obama ya ce, tsohon shugaban ƙasar Amerika? Kun ga me ya ce? Tun kan a shiga yaƙin nan, in kuka tuna, Barack Obama yake gargaɗin Trump. Na gaya muku babu shugaban ƙasan da ya zo na Amerika wanda ya yaƙi ƙasashen da ba gaira ba dalili, ba san hawa ba sauka ba irin wannan mutumin Barack Obama. Amma ya ƙyale Iran ya ƙi. Shugabanni 30 na Amurka fa suka ƙi yadda su yaƙi Iran. Shugabanni 30 na Amurka suka ƙi yadda, suke kauce ma wannan yaƙin. Amma Trump ya zo ya jefa kanshi. Trump ya zo ya jefa kanshi cikin wannan yaƙin. Barack Obama shi ya san yaƙi a gurin. Ya san yaƙi a gurin. Na farko, kun ga ba ƙasa bace wadda za su tura sojojinsu ta ƙasar je su kamo shugaban ƙasa da ƙarfin tsiya. Wai ma kun taɓa ganin ƙasan da aka kashe ma jagorori 40, manyan jagorori, kuma ƙasan ta ci gaba da existing, ƙasan ta ci gaba da rayuwa, bata durƙushe ba? Kun taɓa ganin wannan ƙasan a duniya kam? Kun taɓa ganin wannan ƙasan? Ku duba Iran fa, irin kashe masu manyan da aka yi. Amma ku duba daga ƙarshe fa Trump cewa suna so su tattauna, ba su sanarwa za su tattauna da shi ba. To Iran kenan. Yanzu ku duba Venezuela kwanaki, har ƙasan, har cikin tsari suka je suka kamo shugaban ƙasan. Har cikin tsari America ta je ta kamo shugaban ƙasan. Sun isa su yi ma Iran haka ne? Shugaba Vladimir Putin fa na ƙasar Rasha ya ce babu alfarman da Iran za su nema a gurin shi su rasa. Jiya jiya ne ya jaddada wannan maganar, babu alfarman da Iran a duniya za su nema a gurin shi su rasa. Yayin da ake tunanin yaƙi ya kunno kai tsakanin Iran da Amerika gadan-gadan saboda lalacewar yarjejeniyar zaman lafiya ɗin da aka kasa cimma, saboda irin baƙaƙen buƙatu na son zuciya da Amerika ta sa a cikin takardansu, su kuma Iran suka nuna lallai lallai ba su yadda ba, ba su taɓa amincewa da irin wa'innan buƙatun ba. Saboda na gaya muku tuntun, na ce idan Amerika suka amince da buƙatun Iran, to sun miƙa wuya ne. Haka in Iran ma suka amince da buƙatun Amerika, tabbas sun miƙa wuya ne. To yarjejeniyar ta kasa cimmuwa, har yanzu ta kasa cimmuwa, shi sa ake tunanin yaƙi zai iya ɓarkewa tsakani. To yanzu kuma haka shugaba Vladimir Putin ya ce babu alfarman da Iran za su nema a gurin shi su rasa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Vladimir Putin. Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya sa ka musulunta. Addu'an da muke maka kenan daga ƙarshe.
Kamfanin dillancin labarai na Axios ta ruwaito cewa an samu mummunan takaddama tsakanin Prime Minister Isra'ila da shugaban Amurka Mr. Donald Trump. Wato shugaba Trump na Amurka ya kira Prime Minister Isra'ila, yake gaya mai cewa da ba dinni ba da yanzu kana gidan yari. Duk duniya an tsane ka, an tsani Isra'ila saboda munanan ayyukan da kake yi a yankin Falasɗinu da ƙasar Lebanon da yankuna da dama na duniya. Ina iyakan ƙoƙarina in kare ka, in kare Isra'ila, amma kai baka gani. Na gaji da al'amuranka, ka ishe ni, kuma ina gaya ma ka daina kai hare-hare birnin Beirut. Kuma ya zarge shi da ƙoƙarin haɗa hannu wurin tada rigima a kan maganan tsagaita wuta da aka yi tsakanin Iran da ƙasar Amurka. Ya shi shugaba Trump ɗin ya zargi Prime Minister Isra'ila da ƙoƙarin yin maƙarƙashiya wurin wargaza yarjejeniyan. Duk haka ya faru ne bayan da ƙasar Iran ta yi barazanan ficewa da duk wani yarjejeniya da ƙasar Amurka saboda hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaiwa birnin Beirut na Lebanon. Kuma yana daga cikin buƙatan Prime Minister Isra'ila haddasa wannan rigiman dan Iran ta ce ta bar sulhun da Amurka, rigima ya dawo a ci gaba da yaƙi. Shi kawai burin Netanyahu ya ci gaba da zama akan mulki. Wanda rahotanni sun tabbatar da hadda mataimakin shugaban Amurka JD Vance yake gaya ma shugaba Trump cewa ka gani ko, daman na sha gaya ma irin munanan ayyukan Netanyahu, to yanzu ka gani da idanka. Ku je Play Store sauke wani mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. To yana daga cikin abubuwan da tuntuni ko shugaba Trump ya sani ya kau da kai ne ko bai sani ba, sai a yanzu tunda ƙasar Iran ta yi barazanan ficewa in har
Duk ranar da aka ce maka musulunci ya anshi ruling na duniya, za a ga adalcin da ba a taba gani ba a doron duniya. Za a ga Adalci da ba a taɓa gani ba. Duk da aka ce maka musulunci shi ke ruling na duniya gabaki ɗaya, za a ga adalci, matuƙar adalci, sai kowa ya gamsu, hatta wanda bai da addini sai ya gamsu cewa ane mashi adalci a doron duniya. Jama'a, ku duba ba irin wa'innan mutanen, wai su ne yanzu wai suke ruling ɗin duniya, su ne sai sun yadda ƙasar ka ta mallaki makami iri kaza sannan za ta mallaka. Sai in ba su yadda ba ƙasar ka ta mallaki makami iri kaza, wai ba za ta mallaka ba, wai kallon 'yan ta'adda ake mako. Wai irin wa'innan mutanen da sun san gaskiya suka zauna akan ƙarya, suke ɗaure ma ƙarya gindi, suke goya ma azzalumi baya. Ku duba shugaban Amurka Donald Trump da kankin kanshi ya ce Benjamin Netanyahu ba din shi ba da yanzu Benjamin Netanyahu yana gidan yari. Yanzu dan Allah da Annabi, da wannan maganan kaɗai ya cancanta duniya ta gane ainihin su waye wa'innan mutanen. Ya kamata ko talin kaka kwaci wannan girman da aka ɗauka aka ɗora ma Amerika a duniya. Wallahi tallahi, ko ta halin kaka ƙasashen duniya da yadda za su shiga su fita su karya Amerika da kankin kansu. Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a.